Qalu, aka ce ga Ammaru can. Yace ah, kenan da Sayyidina Ali da jama'ar da an tare da Sayyidina Ali ga su aljanna, da Muawiya da jama'a Muawiya ga su yan aljanna. Yace qultu, nace ba kar ka tara ma'lum bana sashi su yayin wala da sashi can duniya. Ila innahu la Allah wa wajadu was al magfira, innahu la Allah, sun haɗu da Allah, fa wajadu, suka samu Allah wasu al magfira, mai lalautar ta gara. Ai Allah ya yi musu, duk Allah ya yi musu, da Sayyidina Ali da jama'arsa, da sayyidina Muawiya da jama'arsa, duk Allah ya yi musu. Qultu, sai nace fa ma fa'ala ahlun Nahrawan? Yana to waɗannan ƴan tawaye, ƴan waɗanda suka shigo ƴan Shi'a da waɗanda suke tawaye sai na alhawa da ɓangaren da ɓallake cikin su ma suka yi toge suka kuma Shi'a, suka da suka yaƙi sai na Ali, suka da suka kashe Imam Hussein. To su yaya? Qalu la qobara, su kan sun haɗu da bala'i shan kashi. To ashe ƴan Shi'a yanzu ma kashi ba sha ranar kiyama, domin uwayensu da kakanninsu ɗin nan can ga azabar da sun ka shiga ciki. To ƴaƴansu da jikoki wa tsora su ga mai rabon ya tsira ya tuwa ma Allah in akwai rabo. Wannan mallan yana sai ya bayyana mana wani sirri sai ya bashi. Sayyidina Ali, waɗanda suka dawo suka bi Sayyidina Ali suka ce a je a yi su faɗa da su Mu'awiya, suka hada faɗa da su Aisha. Waɗannan ɓangaren ma da Sayyidina Ali bai biya musu buƙatocin su da suka su ba, suka dawo suka ce wallahi kai ko shi ba daidai ke ba, a yaƙe shi. Sun ka dawo kuma yaƙen Sayyidina Ali, kuma suna suka balle suka koma Kufa. Su abubuwan kashe Imamu Hussein kuma su suka kashe shi. Su suka rubuta wasiƙa su aka aika kuma Imam Hussein, suka ce ka dawo, ka to wala za a baka shugabanci matsayin babanka, don Hassan ya aji. Ya Hassan ya ji tsoro, ya ba Muawiya. Hassan dai waliyin Allah na, sahabin manzon Allah na, Ahlul Baiti ne, Fadima dan dan Fadima ne, jinin manzon Allah ne, mai ilimi ne, ba jahili ba ne, zarumi ne, ba rago ba ne, adali ne, ba wai a'a azzalimi ba ne, mai fasaha ne, ba dolo ba ne, waye ne, ba ƙauye ba ne. Gidan manzon Allah ya tashi, gidan Sayyidina Ali, da yar manzon Allah ta yi tarbiyya ta yi tare da manzon Allah yake kullum. Wa zai gwada mai ganewa? Wa zai gwada mai tsoron Allah? Yadda bi maslaha bayan watanni 6 da yayi yana riƙa halifanci bayan Sayyidina Ali, ya kira Sayyidina Muawiya suka tattauna, yace ni zan baka ni yawa mai shugabanci da bai su ba duniya a gaban su ba. Sai na Muawiya ga ka'idodi, zaka bi su, zaka riƙe su in baka shugabancin ga. Yace amana Allah, na yadda zan riƙe, zan bi. Yace na ban ma, a zauna lafiya. Duk wanda annau zai bi ka, duk wanda annabi sai na Muawiya zai gane sai da Hassan ba duniya a gaba ne ba, kuma har an ban mana shi ne, sai an ka zauna lafiya. Wannan shine gaskiya hadisin da Annabi sama yana tare da Hassan, manzo Allah ce inna ibni hadha la sayyid fa sayuslihu Allah bihi bayna fi'atayn 'azimatayn min al-muslimin aw kama qala. Yace dan ganawa ai shugaba, ma'ana zai zama shugaba, kuma da sannu da yarda Allah, Allah zai sa sanadiyyarsa za yi sulhu waɗansu mutane guda biyu cikin musulmi. Bai da fi'atai manyan mutane, amma manzo Allah ce min musulmi. Manzo Allah bai ce min al-kafirina ba, bai ce min az-zalimina ba, bai ce min al-fasiqina ba, sai ce min al-muslimina. Ashe Hassan da Muawiya sulhu yayi ko bai ba? Annabi ya haɗe ko bai haɗe ba? Ya tabbata ko bai tabbata ba? Manzo Allah ya gaskiya. Hassan ya tabbata, mu'jizar manzo Allah ta tabbata. Hassan ya ba da amana. Shi ko sai na mai wallahi an ci duk alƙawarin da yawa Hassan sai da ya cika shi bisa ka'idar nan, bai kunya tashi ba ko guda. To dan shi ayo ni a shigowa zai tsakanin Muawiya da Hassan don Allah, in ba kauɗi ba, baka nan an kai matsala, babanka bai nan, uwanka ba ta nan, kakanka bai nan, kakan kakanka bai nan, Baka da alaƙa da Mu'awiya ko ta jini, baka da alaƙa da Husaini ko ta jini, mironka kana da an kai ka kusa an yi haka dai. Kullum kun ga buɗe musulmi ga Mu'awiya, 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 Husaini, ba ko sa abin da yan kai ba. To ga abin da ya wakana. Annabi na ce ma Hassan ɗana, inna ibni haza, alhali ɗan ɗan da ya na jika ne ta ina ya riƙa sai da na alƙane ne na kuma gane ne na ba ɗan ɗan ƙane ne na ke na ko an gane inda an gai ko na to ya annabi na ce masa inna ibni ɗana wanka, to ba ɗan Ali na ba. Eh, ga zumunta ba ba ɗaya ce ta ba, da ya ce ta aure ga zumunta ko yawa ne ɗan wani ɗan ƙane. To saboda hakan ga duk wannan malam na kawo su don su san akwai bala'i da na alƙiyama. Mu je gaba. Wannan dai an riga an gwada masa ranar alƙiyama duk ɗan aljanna ne su Mu'awiya. Wato duk rashin rabo ne. Ya za ka ga manzon Allah sama ya ɗauki Mu'awiya marubuci ne, marubucin wahayi, har ya zama maƙiyin kana. Manzon Allah a ɗan uwa ta uwa guda uba guda jini ne, Ramla Ummu Habiba, gidan gida ne. Duk wai ba ta yi ma ba, duk wanga ba ta yi ma ba. Ya jihadi ba guda ba da manzo Allah duk ba ta yi ma ba. Allah ya sawa ba, Allah ya kare. Malaka hikayata hikayatu thalitha wal 20, sai labari na 23. قال الحافظ السيوطي في شرح الصدور وذكره في شرح إحياء عينا عن أبي بكر الصيرفي من تخريج ابن أبي الدنيا في كتاب المنامات. Babban malami Alhafiz Ibn Abi Dunya ya kawo a cikin littafin sa wanda ya Kitabul Manamat. Dama Ibn Abi Dunya babban malami ne duniya. Kuma Allah ya masa basira, yana cikin manyan malaman da ya rubutun da ba a fi su rubutu ba. Sai da hikimar da Allah ya mai, na taɓa faɗi a masallacin